أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai komai mai kowa, wanda ya dasa da ikonsa ya kawo mu wannan rana. Alhamdulillahi, za mu ba da aiki kamar yadda muka yi bayani cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ga bayin Allah waɗanda suka kasance cikin wato damuwa da buƙatu masu wato yawan gaske, sannan kuma abin buƙatun ya yi wahala, ya yi nauyi. To alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ba da wato aiki na wancan cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ma indakum yanfadu ma inda Allahi baqi. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana yin tasarrufinta da wato fahazamuhum bi iznillah cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala za a samu biyan buƙata alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma za a samu wannan wato abu da muka yi bayani a kansa in Allah ya sa da to Allah dai ya dafa mana, Allah ya datar da mu. Masha Allah, alhamdulillah. Yan uwa dai ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda lamarin aikin yake, mutum ya kasance ya san a halin da yake ciki, a ba kuma da koyaushe ake wannan aiki din ba. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hasali an fi so a yi aikin nan idan dai buƙatu sun taho maka, sannan kana kallon abin da kake da shi ba zai ishe ka wannan buƙatun naka ba, sannan kuma wato bugu da ƙari, abu na biyu, kana wato hangen cewa samun wannan abin da zaka cika ya ishe ka wannan buƙatun naka zai wahaltar da kai. In ma hidima ce ta biki, in ma hidima ce wato ta sauka, ko kuma dai kowace irin hidima ce, ta maulidi ce, ta menene, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka aiwatar da wannan lamari akan ire-iren waɗannan buƙatu cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, za ka kalli yadda lamarin zai kasance in Allah ya so yarda. A kamar yadda muka yi bayani, dama aikin yakan tafiya ne a dangane da abin da ya shafi kuɗi ko kuma abinci cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. Alfarman manzon Allah, ana yin wurdin wannan aya ce, ma indakum yanfadu ma inda Allahi baqi fahazamuhum bi iznillah, sannan za a rubuta ta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu dai ga hazamuhum din cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, kasancewar ma indakum din mun riga da mun turo muku ita cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. Yanzu fa hazamuhum bi iznillah ga ta alfarman manzon Allah. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a rubuta wannan kafa bakwai, sannan kuma za a yi wurdi fa hazamuhum ma indakum, za a rubuta kowanne kafa bakwai bakwai. Amma menene asikar da ake buƙatar a rubuta? Duk harafi guda ɗaya idan aka rubuta, to za a rubuta fa hazamuhum bi iznillah, harafi ɗaya na wato ma indakum. Idan aka rubuta ma ɗin nan, to za a rubuta fa hazamuhum bi iznillah. In nan za a rubuta fa hazamuhum bi iznillah a gaba. Alfarma zala haka za a gama, an yi kafa ɗaya kenan cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala. Shine zamanin an yi kafa ɗaya. Alfarma manzo Allah, haka za a aiwatar, haka za a aiwatar cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala, har sai an sami wato ma indakum ɗin nan kafa bakwai. Sannan sai a rubuta fa hazamuhum bi iznillah, fa hazamuhum bi iznillah daban kafa bakwai. Sai a wanke rubutun, idan dai kuɗi ne sai a yayyafa musu a kansu alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka yayyafa musu a kansu cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, sai a shanya su ga inuwa su bushe da himmar wato wannan al'amari din akan Allah ya sanya mu abin albarka, kamar yadda wato abin da yake na dukkanin abubuwa na wajen ku ƙararru ne, a na wajen Allah subhanahu wataala shine wanda wato ba zai ƙare ba. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da koyaushe ko ma menene kake nema ko ya ne, abin duk da yake hannun dai al'umma da jama'a da mutum da aljani, komai da komai ƙararre ne, amma kana nema a wajen Allah ba zai taɓa ƙarewa ba. To alfarman manzo Allah haka idan dai kai tawassuli da wannan ayar, alfarman manzo Allah, ka roki Allah din cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, akan samun biyan buƙata cikin gaggawa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma idan aka shanya wannan kuɗi bayan wato ya abu nan, idan ma a cikin abinci ne, to idan aka yayyafa, ka san da ke abinci yanayinsa zai iya shanye ruwan kai tsaye. To idan da aka yayyafa wannan abinci ɗin, za a saka shi a gaba ne, in ma kuɗi ne kuma za a sa shi a gaba ne. Za a yi wurdin ma indakum ɗin ne, za a yi wurdin ta 11,000, fa hazamuhum za a yi 1111, sannan sai a yi 111,000, sannan a ƙara 1111. Ita fa hazamuhum ɗin kenan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma ma indakum ɗin adadin ta kenan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wadatar cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. To sai a ɗauki wannan abinci ɗin, za a ajiye shi ne, abin inda za a ajiye shi ba za a ajiye shi ya zama yana wato ainihin ƙasa ba.
Ba za a ajiye shi ya zama yana kan ƙasa dandagwar haka ba, za a ɗora shi akan wani abu kamar yadda ya kasance kamar turmi ko kuma dai wani abu ko kujera haka ko makamancin haka, ko ma dai menene, ya zama dai baya kan ƙasa haka. Sannan an ɗebo za a dafa, kar a ajiye shi a ƙasa, za a zuba shi ne kawai a cikin tukunya. Haka zalika kuɗin idan dai za a ajiye su, idan dai an musu wannan aiki, to zai zama suna rataye ne, ba za su zama suna wato a kaman cikin abin da ya shafi ko zai zama yana ƙasa ba. Sannan kuma duk yanda za a yi, inda za ka saka kuɗin aljihunka, kar su zama suna aljihun wando, duk rintsi su zama suna aljihun riga. Saboda gudun a su zama sun an zauna a kansu ko kuma makamancin irin haka. Alfarman manzon Allah. To Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka dai za a aiwatar da wannan aiki yan uwa, sai kuma a kula kamar yadda muka yi bayani cewar mutum a ya kasance ya san cewa ga buƙatun da suka tunkaro sa. Alfarman manzon Allah, ko da yake ayyukan da suke kamar dangane da abin da ya shafi irin wannan, musamman fa hazamuhum ɗin nan, alfarman manzon Allah ayoyi ne a waɗanda suke da matuƙar albarka na gaske, waɗanda kuma ake tasarrufi kala-kala da su ta kowane fanni, ta kuma duk yadda 'yan uwa almajirai malumanmu suka sanar da mu. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kuma kowace hanya ka bi yakan yi cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. Ita kaɗai fa hazamuhum ɗin tana yi, sannan ma indakum ita kaɗai ma tana yi. Akwai hanyoyi da ake bi cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma akan samu wato biyan buƙata cikin gaggawa, akan samu wato abin da ake buƙata, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kanta fa hazamuhum bi iznillah akan dukkanin abin da ya sako ka sako gaba cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, akan iya ayi wurdinta 1111 akan abin da mutum ya sako gaba, kowace iriyar buƙata ce, da himmar Allah ya biya wannan buƙata din. In Allah ya so da kuma za ka samu kwanaki da suka kai 5, alfarman manzon Allah sai Allah ya biya wannan buƙatu. Za ka kalle su a aikace, alfarman manzon Allah za ka kalli cewar wannan buƙata taka ta biya. To Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. In Allah ya so da dai sai a yi ƙoƙari a sanar da 'yan uwa musulmai saboda su ma su amfana. Ga wanda bai fahimci wani abu kuma daga cikin bayanin da muka yi ba, sai nemi wannan namba ta kira ko ta WhatsApp 09019009946, 09019009946. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. Yan uwa, yi ƙoƙari wajen tuttura mu yan uwa saboda su amfana. In ma ka sanar da mutum da baki, in ma kuma ka tura masa, alfarman manzon Allah ya amfana. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. Masha Allah.